على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد أزكى الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arzikin haɗuwa a wannan mahalli a karo na 20 na yaye ɗalibai a wannan makaranta mai albarka. Wannan makaranta mai taken khairukum khairukum li ahlihi. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala daga lokacin da aka kafa wannan makaranta da tunani da hange irin na jagoranmu, Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara masa lafiya. Tun daga lokacin da aka buɗe wannan makaranta a ranar 14 ga watan Januwari shekara ta 2018, wanda zuwa yanzu shekara 7 kenan, mun gode wa Allah subhanahu wata'ala mun sami yaye ɗalibai karo daban-daban daban har karo 20 kamar yadda aka gani. A yau wannan karo na 20 ɗin muna yaye ɗalibai 77 a nan Fage, alhamdulillah. Sannan akwai ɗalibai na Tofa Local Government, unguwar garin Ɗan Sudu, wanda su ma akwai ɗalibai 48 da za a yaye a wannan karan, wanda idan aka haɗa jumilla na nan Fage a wannan tsawon yaye guda 20, mun yaye ɗalibai 3,174, alhamdulillah. Unguwar Rimi ko a unguwar Ɗan Sudu, shi kuma wannan shine karo na biyu da za a yaye su. In aka haɗa da waɗancan muna da ɗalibai 98. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan makaranta mai tarin albarka ta fara ne daga ɗalibai guda bakwai, wanda kuma su ne malaman makarantar, wanda malam da kansa ya koyar da su, ya horar da su zamantakewa aure. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, gashi kuma yanzu abin yadda ya kai. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya, da duk manyan malamai da 'yan uwa da suke zuwa wannan taro, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A sakonmu na wannan zango ko sako da za a tafi da shi na wannan makaranta shine mu ji tsoron Allah a dukkanin rayuwarmu, a duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi saboda Allah. Zamantakewar mu ta aure, mu yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ta kuma zai tambaye mu a kai. Duk abin da za mu yi daga ciyarwa da tufatarwa da ilmantarwa da nusarwa da faɗakarwa, mu yi saboda Allah. Ko me mutum zai dai a rayuwarsa ya yi saboda Allah, domin a nan ake fidda riba, ba a burge ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.